من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. درسنا 291 kenan a karatun littafin Bulugul Maram na Ibn Hajarin al-Asqalani rahimahullah. Za mu shiga babul wasaya insha Allah, babin da ke bayani akan hukuncin wasiya, kuma za mu karanta hadisi na ɗaya zuwa na biyu ne kadai insha Allah ta'ala. A littafin at-ta'rifat na al-Imam al-Jurjani rahimahullah, shafi na 347, ya ce da larabci idan aka ce alwasiyatu fil istilah, alwasiyya wato ta sashin shari'a, tamlikun mudafun ila ma ba'da al-mauti. Me ake nufi da wasiya? Idan aka ce wasiya a ka'ida ta musulunci, shine ka mallaka ma wani wata dukiyarka a bayan mutuwarka. Ka yi kyautar wani abu mallakanka ne ga wani amma a bayan ka rasu, wannan shi ake ce ma wasiya. Wane ya bar wasiya a ba ma wane dukiya. Wasiya ita ce mallaka wani abu ga wani mutum amma a bayan mutuwarka. Ita wannan kalma asalinta a larabci tun kafin ma zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masana harshen larabci kamar misali al-Imam al-Azhari a littafin Maqayisul Lugha, mujallad na 6, shafin 135, ya ce wa summiyat wasiya li'anna al-mayyita yasilu biha ma kana fi hayatihi ba'da mamatihi. Wato asalin kalma ta alwasiya da larabci ma'anarta sadarwa, isarwa. Don haka in ka duba bata canza ma'ana ba, kamar yadda aka santa a larabci haka nan ta tabbata a bayan zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce wasiya ita ce isar da wani abu ga wani, kaga yana gwada cewa bayan ka rasu an samu wata hanya da za ta isar da bukatunka zuwa ga wani wanda ka so gaba shi. Saboda haka wasiyar dai tana nan akan wannan ma'anarta na asali. Idan aka ce wasiya, mamaci yana samun damar isar da bukatarsa ga wani rayayye, amma fa shi ya riga ya rasu. Wato wata hanya ce ta isar da bukatunka bayan ka riga ka rasu, sai ka isar da wannan buƙata ga wani wanda yake da rai. Don haka tana cikin abubuwa waɗanda shari'a ta zo mana da su saboda inganta rayuwar mutum a bayan mutuwar shi. A littafin Fathul Bari, mujallar na 5, shafin 418, Ibn Hajar Mai sharhin Sahihul Bukhari kuma mai littafin Bulugul Maram ya ce wa fi shar'i ahdun khasun mudafun ila ma ba'da al-maut. Idan aka ce wasiya, alkawari ne, amma shi wannan alkawarin ya taƙaita ne ga kyautar da aka yi a bayan mutuwa, wanda shi yasa ake kiranta wasiya, mudafun ila ma ba'da al-maut. Idan mutum yana da rai ne, ba za a kira wannan kyautar da suna wasiya ba, ba za a kira wannan umarni da suna wasiya ba. Ka bar umarnin cewa bayan rasuwarka ga abin da kake so a yi da dukiyarka. Saboda ka wannan wani alkawari ne wanda mutum ya ɗauka, amma abin ba zai tabbata ba sai bayan rasuwar shi. Ya ce fala farqa fil wasiyyati sahiha bainar rajuli wal mar'ati. A shari'ar musulunci babu bambanci tsakanin wasiyar namiji da kuma wasiyar mace. Kamar yadda maza suke yin wasiya, haka nan mata su ma ya kamata su yi wasiya, babu bambanci. Ma idan ka lura za ka ga mata ba su cika yin wasiya ba, sai dai a shari'a babu bambanci tsakanin maza da mata. Wala yushtaratu fiha islamun wala rushdun wala suyubatun wala iznu zawjin. Ba sharadi ba ne sai musulmi ne kaɗai zai yi wasiya, ko da kafiri ne yana iya wasiya, wanda Alƙur'ani ya zo da bayanin haka. Alƙur'ani ya zo da bayanin haka. Wanda shine fahimtar da malamai mafi yawa suka ɗauka, ko da kafiri ne ya yi wasiya ana aiki da ita. Sannan kuma ba tilas ba ne wato sai balagagge, ko da yaro ne ya wasiya, matuƙar wannan yaro ya waye ana aiki da ita. Wannan duk bayanin Ibnu Hajar. Ya ce wala suyubatun wala iznu zaujin, a ce ai wance sai ta zama bazawara kafin nan za ta iya barin wasiya, budurwa ba za ta yi ba, duk wannan babu shi a shari'a. Sannan matarka tana iya yin wasiya ba tare da izininka ba. Wala iznu zaujin, ba sharadi ba ne sai miji ya yarda kafin nan mace za ta yi wasiya. Wala yushtaratu fi sihhatiha al-aqlu wa inma yushtaratu fi sihhatiha al-aql wal hurriya. Abinda kawai malamai suka ce, wasiya ba ta inganta sai idan mutum mai hankali ne ya yi ta. Don haka misali idan mutum yana da taɓin hankali, idan ya yi wasiya, wannan wasiyar ba za a ɗauka ba, saboda kaga kenan bai da cikakken hankali, yana iya kyautar da dukiyarsa alhali kuma ba a cikin hankalinsa yake ba. Domin haka yasa shari'a ba ta yadda mutumin da yake da taɓin hankali ya bar wasiya ba. To haka nan kuma bawa shi ma shari'a ba ta ba shi izinin ya yi wasiya ba, saboda idan bawa ya bar wasiya, dukiyar ba tashi bace, da bawa da abin da ya mallaka na mai gidansa ne. Domin haka yasa shari'a ba ta ba da izini ga wanda ke ƙarƙashin wani yana bauta ya yi wasiya ba. Haka nan kuma mutumin da bai da cikakken hankali. Babu shakka wasiya tana da kima ƙwarai a shari'ar musulunci, wanda wannan babi da Ibn Hajar ya ware ya kawo shi ne saboda tunatar da mu wasu daga cikin dokokin Allah waɗanda suke da kima a shari'ar musulunci. Idan ka koma ga Alƙur'ani za ka ga misali. Alƙur'ani ya yi magana akan wasiya a wurare daban-daban. Idan aka ce Alƙur'ani ya yi magana akan wasiya, wannan kaɗai ya isa ya nuna maka muhimmancin wasiya a karantarwar manzon Allah. A Suratul Baqara aya ta 180, Allah Maɗaukaki ya ce kutiba alaikum idza habara ahadakumul mautu in taraka khayran alwasiyata lil walidaini wasiyatu lil walidaini wal aqrabina bil ma'ruf haqqan 'alal muttaqin. Wanda aya ce guda mai zaman kanta a Suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta muku, shine kutiba alaikum idza habara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta iso ga ɗayanku, in taraka khairan, in dai mutum ya bar dukiya, alkhairu a nan ma'anar ta dukiya. Idan mutum zai bar dukiya, mutuwa ta zo mar, Allah ya ce to ya wajabta mishi, Allah ya wajabta mishi alwasiyatu lilwalidaini wal aqrabin. An wajabta maka yin wasiya ga iyayenka da makusanta. Wannan hukuncin farko kenan a farkon zuwan manzon Allah. Idan kana da dukiya to sai mutuwa ta zo maka, dole ne ka bar wasiya ga iyayenka da makusantanka.
Wannan kafin a raba gado, kafin Allah ya saukar da Suratun Nisa'i. Suratun Nisa'i ita ce ta rabon gado. To wannan aya ita ce farko da Allah Maɗaukaki ya saukar. Wajibi ne idan kana da dukiya, idan ka ga alamar mutuwa ta zo maka, idza habara ahadakumul mautu, idan alamar mutuwa ta zo ma ɗayanku, yana da dukiya, to ya tabbata ya bar wasiya ga iyayensa da makusantansa bil ma'ruf. Sai Allah ya ce haqqan alal muttaqin, wannan hakki ne akan masu kiyaye Allah. To kaga kenan Allah ya wajabta wasiya a farkon zuwan musulunci. Wasiya wajibi ne. Sannan in ka dawo Suratul Nisa'i, lokacin da Allah ya saukar da ayoyi na rabon gado, a aya ta 11 zuwa aya ta 12, zaka ga inda Allah yake ta magana akan muhimmancin wasiya, yana gabatar da shi kafin a yi rabon gado. Min ba'di wasiyatin yusi biha aw dayn. A gaba ya ce min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn, min ba'di wasiyatin tusuna biha, wanda Allah ya ta maimaitawa sai bayan wasiya, bayan an biya gado sai a raba, sai bayan an biya bashi sai a raba gado. Kaga yanda Allah ya ta maimaitawa, wanda wannan ke nuna muhimmancin wasiya a karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na uku, na Suratul Ma'ida aya ta 106, ya ayyuhallazina amanu shahadatu bainakum idha hadara ahadakumul maut hina alwasiyya isnani zawa adlin minkum. Idan tafiya ta same ku, mutuwa ta zo, Allah ya ce to idan za a yi wasiya a samo shaidu. Kaga nan ma Allah yana ƙarfafa mana al'amarin wasiya ko da a halin tafiya ne. Shahadatu bainakum idza hadara ahadakum al-maut hina al-wasiya isnani zawa adlin minkum aw akharani min ghairikum in irtabtum in antum darabtum fil ardi in antum darabtum fil ardi fa asabatkum musibatul maut. Wanda wannan ke nuna sai kuna halin tafiya, a lokacin da tafiya ta same ku, nan ma sai Allah ya ƙarfafa al'amarin wasiya. So in ka dubi Alqur'ani, Alqur'ani ya tabbatar da al'amarin wasiya kuma ya ƙarfafa shi. To sai Ibn Hajar ya kawo mana dalilai kuma ta sashin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda mun ji Alqur'ani ya tabbatar da al'amarin wasiya, an ƙarfafa mana, amma wajabta shi a farkon musulunci. To idan ka dawo ta sashin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan ma akwai dalilai waɗanda suke nuna muhimmancin wasiya. Shi ne ya kawo hadisi na farko, ya ce wa an Ibni Umara radiyallahu anhuma, an karɓo hadisin nan daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara musu yarda da shi da mahaifinsa, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙala, annabi sallallahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma haqqu imri'in muslimin, baya cancanta ga mutum musulmi, lahu shay'un, inda yana da wani abu, yuridu an yusiya fihi, yana son yayi wasiya game da wannan abin da ya mallaka, yabitu lailataini, a samu ya kwana haddare biyu, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, face wasiyarsa tana rubuce a tare da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya dacewa, ma haqqu imri'in muslimin, baya cancanta ga mutum musulmi, lahu shay'un, inda ya mallaki wani abu, yuridu an yusiya fihi, yana son yayi wasiya game da wannan abin da ya mallaka, yabitu lailataini, har a samu ya kwana dare biyu, illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, face wasiyarsa tana rubuce a tare da shi. Al-Imam Shafi'i ya fassara wannan kalma ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma haqqu imri'in muslimin, zaka gani a littafai da yawa kamar Nailul Awtar na al-Imam Shaukani, yana mujallal na 6 shafi na 41. Ma'anar hadis, al-Imam Shafi'i ya ce abin da Annabi yake nufi, mal hazmu wal ihtiyatu lil muslim, baya dacewa ga mutum musulmi, abin da aka fi so mafi gamsarwa ga mutum musulmi, Illa an takuna wasiyatuhu maktubatun indahu, shine ya kasance wasiyarsa tana rubuce a tare da shi. Wannan hadisin muttafaqun alai. Al-imam al-Bukhari da Muslim sun daidaita wajen riwayarsa. Yana Sahihul Bukhari, kitabul wasaya, babul wasaya. Yanda lafazin al-imam al-Bukhari ya zo ya bambanta da yanda ya kawo shi a nan. Wannan lafazin ya zo a Sahihu Muslim. Lafazin al-imam al-Bukhari: ma haqqu imri'in muslimin lahu shay'un, ma haqqu imri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi. Babu yuridu. Kalmar yuridu ta zo a Sahihu Muslim, na duk ma'anar guda ce. Hadisin yana Sahihu Muslim, kitabul wasiyya, kitabul wasiyya, hadisi na 627. Kuma ya zo a littafin al-Musnad, riwaya ta al-Imamu Ahmad. Yanda hadisin ya zo a littafin al-Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙun ala kulli muslimin. Kaga a nan ya ce ma haƙƙu imri'in muslimin, amma a hadisin al-Imam Ahmad haƙƙun ala kulli muslimin. Idan aka ce haƙƙun ala kulli muslimin, hakki ne akan kowane musulmi. Allah ya bi ta lailataini, kar ya yadda ya kwana dare biyu, wala kuma yusi fihi, alhali yana face yana tare da wato abin da yake son yayi wasiya a kai. Sannan a wani lafazi da ya zo cikin al-Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙun ala kulli muslimin an yabita lailataini, haƙƙun ala kulli muslimin an yabita lailataini wa lahu ma yusi fihi illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Wajibi ne akan kowane musulmi. Don haka hadisin al-Imam Ahmad ya tabbatar da wajibi ne, saboda Annabi ya ce haqqun ala kulli musulmi. Sannan akwai riwayar da ta zo la yanbaghi lil muslim an yabita lailataini. So kaga wannan sai ya sassauta maganar manzon Allah. La yanbaghi lil muslim, baya kamata ga musulmi. To tunda aka ce bai kamata ga musulmi ba, kaga an sassauta maganar, bai nuna cewa wajibi ne ba. A wani lafazi kuma ya fito da abin a fili, manzon Allah ya ce la yahillu li imri'in muslimin, baya halatta ga mutum musulmi. Kaga nan kuma ya zama dole ne. Saboda haka sai ya sa hadisin nan ya taho da lafuzza daban-daban. Wani lafazin yana nuna dole ne, wani lafazin yana nuna bai dai kamata ba. Kuma duka hadisan nan sun inganta daga manzon Allah. Akwai riwayar da ta zo a littafin al-Imam al-Baihaqi. Yanzu kamar a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yabitu lailataini, mutum ya kwana dare biyu. To akwai lafazin da ya zo yabitu lailatan aw lailataini, bai kamata mutum ya kwana dare ɗaya ko dare biyu ba. Su kaga nan ya nuna akwai zaɓi. Akwai lafazin da ya zo a Sahihu Muslim, haka nan yana Sunanun Nasa'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yabitu salasa layalin, bai kamata musulmi ya kwana dare uku ba tare da wasiya a tare da shi ba. Su kaga an samu kalmar dare ɗaya, dare biyu, dare uku. An samu kalmar baya halatta, an samu kalmar bai dace ba, an samu kalmar wajibi ne. Duk waɗannan sun zo cikin lafuzan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa idan ka tattara hadisan dole sai ka koma ka ji bayanin magabata masana mai suka ce game da waɗannan lafuzza da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar a Fathul Bari, mujallar na 5, shafi na 418, ya ce ikhtilafun riwayati fihi, saɓani da aka samu na riwayoyi, wani hadisin ya zo da ma haƙƙu imri'in muslimin, wani hadisin ya zo da haƙƙun ala kulli muslimin, wani hadisin ya zo da la yanbaghi li muslim an yabita lailataini, wani hadisin ya zo da la yahillu limri'in muslimin. Waɗannan kalmomi da aka samu na bambanci ta wajen riwayoyi dalun ala annahu littaqribi la litahdidi. Kamar yadda wani hadisin ya zo da cewa mutum ya kwana ɗaya, wani hadisin ya zo da ka kwana biyu, wani hadisin ya zo da ka kwana uku.
Wannan yana nuna cewar ba a ƙayyade yawan kwanakin da ba a son musulmi ya wuce ba tare da ya rubuta wasiya ba. Ba a ƙayyade yawan kwanakin ba. Illa dai ana nuna maka kada ka daɗe, kar a samu lokaci mai tsawo baka da wasiya a rubuce. Shi yasa manzon Allah wani hadisin sai ya ce kwana ɗaya, wani hadisin a ce an baka kwana 2, wani hadisin a ce an baka kwana 3. Saboda ita mutuwa baka sanin lokacin zuwanta, baka sanin yaushe ne mutuwar za ta zo. Saboda haka yasa annabi sai ya matso da mutuwar gare ka. Kar ka wuce kwana ɗaya baka rubuta wasiya ba, kar ka wuce kwana 2 baka rubuta wasiya ba, kar ka wuce kwana 3 baka rubuta wasiya ba. Duk riwayoyin hadisin babu hadisin da ya zo da fiye da kwana 3. Idan aka samu musulmi ya wuce kwana 3 bai rubuta wasiya ba, wannan kuma gafala ce, wannan ba shi da uzuri. Saboda larura tana iya hana ka rubuta wasiya a rana guda ko kwana 2, amma har ka wuce kwana 3 wannan sakaci ne. Mutum bai da wani uzuri da zai ma Allah. Allah ya samu gane. Saboda haka Ibnu Hajar ya ce abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan, al-ma'ana la yamdi alaihi zamanun wa in kana qalilan illa wa wasiyatuhu maktuba. Kar ka saki lokaci ya wuce ka, wannan lokaci ko da kaɗan ne face wasiyarka tana rubuce. Wa fihi isharatun ila iktifari zaman al-yasir. Kuma waɗannan kwanaki da annabi ya ɗiba sai ya nuna cewa annabi ya sassauta mana, an yafe maka idan aka samu baka rubuta a kwana ɗaya ba, kwana 2, kwana 3, wannan ba laifi. Halitta ta ɗan adam akwai larura, akwai uzuri, akwai mantuwa. Saboda haka yasa aka samu sassauci ta wannan gefe. Wa ka anna salasa gayatan litta'khiri, shine sai Ibnu Hajar ya ce to amma tunda akasarin kwanakin da annabi ya faɗa a cikin hadisai da duk aka samu kwana 3 ne, kaga ya gwada cewa makura kenan. Bai kamata musulmi ya wuce kwana 3 babu wasiya ba. In ka dubi hadisin al-Imam Muslim, in ka dubi hadisin al-Imam Muslim riwayar da ya kawo, bayan al-Imam Muslim ya kawo wannan hadisin na Abdullah bin Umar, to sai ya kawo bayanin Abdullah bin Umar shi kansa. Abdullah bin Umar ya ce, ma marrat alayya lailatun, dare ɗaya bai taɓa wuce ni ba, mundu sami'tu Rasulallahi qala zalika, tun daga lokacin da na ji manzon Allah ya faɗi maganan nan, illa wa indi wasiyyati, face wasiyata tana tare da ni. Shi sahabin da ya rawaito hadisin Abdullah bin Umar, kaga ai annabi ya ba mu kwana 3, to shi ya ce kwana ɗaya bai taɓa wuce shi ba, tun daga ranan wasiyarsa tana tare da shi. Allah ya samu iya koyi da shi. To saboda haka a nan muna da al'amura kamar guda huɗu game da wannan hadisi. Abu na farko, menene hukuncin wasiya? Tunda mun ji ayoyin Alƙur'ani, aya ta Alƙur'ani ta tabbatar mana wasiya a farkon musulunci dole ne. Saboda haka yasa Allah ya ce haqqan alal muttaqin a suratul Baqara, hakki ne akan masu tsoron Allah. Ya wajabta yin wasiya a farkon musulunci, amma nan ma wasiyar ba kowa bace, sai mutumin da ya zamanto yana da dukiya. In taraka khairan, idan mutum ya bar alkhairi. Idan aka ce alkhairi a cikin Alkur'ani sau da yawa kalmar alkhairi ma'anarta dukiya. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Idan aka ce li hubbil khairi, li hubbil mali. Don haka idan Allah ya ce in taraka khairan, in taraka malan. Idan mutum ya bar dukiya a Qur'ani, a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana wasiya dole ne a farkon musulunci. To ga hadisin nan ma ya taho da kalmomi waɗanda suke nuna cewa wasiya dole ne. Menene hukuncin wasiya? Saboda waɗannan kalmomi da suka zo daga manzon Allah sai suka nuna, wasu kalmomin suna ishara da cewa rubuta wasiya dole ne, wasu kalmomin suna nuna kwaɗaitarwa ne, kamar yadda ake cewa la yanbaghi li muslimin an yabita lailataini. La yanbaghi, bai kamata ba. Idan aka ce bai kamata ba, ba dole ba ne kenan. Amma inda aka ce la yahillu li muslimin, la yahillu li imri'in muslimin lahu malun, baya halatta ga mutum musulmi wanda ke da dukiya ya zauna bai rubuta wasiya ba. Kaga nan ya fito a fili da la yahillu haramun ne.
To don haka yasa waɗannan kalmomi da aka samu daban-daban daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ba da damar saɓanin fahimta a tsakanin magabata dangane da hukuncin wasiya. Daɗaɗɗun malamai waɗanda suka yi sharhin hadisi, masana hadisi, sun yi magana akan waɗannan hadisai. Abu ne mai sauƙi, waɗannan hadisan suna Sahih Bukhari, Sahihu Muslim. In ka nemi sharhin Bukhari, sharhin Muslim. Hadisin yana Muwatta. In ka nemi At-Tamhid, sharhin Muwatta na Ibnu Abdul Barri, yana mujallar na 5, shafi na 507. Ibnu Abdul Barri yana cikin mafi daɗewar malaman hadisi kuma manyan malaman sunna, Allah ya mishi rahama. Ibnu Abdul Barri ya ce wattafaqa fuqaha'ul amsari, kusan duk malaman fiqihu na biranen duniya, duk masana sun yi ittifaki ala anna alwasiyata mandubun ilaiha margubun fiha. Ita wasiya an kwadaitar, mustahabi ne, ana son musulmi ya riƙe ta da kyau. Wa annaha ja'izatun liman awsa fi kulli malin qalla aw kathura. Wasiya ana zartar da ita idan mutum ya batta, kuma tana shafan kowane irin dukiya, ko mai kankantan dukiya kuma ko bin yawanta. Malam ya tajawazi sulusa, idan dai wasiyar ka bata wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyar ba. Kamar misali, zaka iya cewa kana da miliyan 3, iyakan dukiyanka kenan, sai ka ce in na mutu miliyan 1 na ba ma dangi na. To kaga ai babu laifi, miliyan 1 sulusi ne, bai wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyarka ba. Wanda hadisinsa yana gaba, da mu iso gare shi insha Allah. Wa mimman qala bi haza, ya ce daga cikin malamai da suke ganin ita wasiya, wato shari'a ta tabbatar da ita, kuma abu ne wanda ya kamata musulmi ya riƙe, duk malaman suna sun yarda da wannan. Akwai al-Imamu Malik, al-Imamu Sauri, al-Imamu Abu Hanifa, al-Imamu Al-Auza'i, al-Imamu Al-Hasan bin Hayyin, al-Imamu Shafi'i, al-Imamu Ahmad, al-Imamu Ishaq. Kusan duk malaman sunna sun yarda akan cewar wasiya abu ne da ya kamata musulmi kar ya yi wasa da ita. Kuma malaman sunna sun yarda cewa, in ji Ibnu Abdulbarri, inna ayatal wasiya, wancan aya ta Suratul Baqara da muka karanta, wacce Allah ya wajabta wasiya a farkon musulunci, nasakhatha ayatul mawaris. A lokacin da Allah ya saukar da ayoyin rabon gado a Suratul Nisa'i, sai aka goge hukuncin wancan aya ta Suratul Baqara. Qala zalika Malikun wa jama'atun min ulama. Al-Imam Malik ya tabbatar da haka, haka nan jama'ar malamai qablahu wa ba'dahu, malamai kafin al-Imam Malik da waɗanda suka zo a bayan shi duk sun tabbatar da haka. To akwai littafin su kuma Al-Istizkar, shi Ibnu Abdul Barri a mujallal na 7 shafi na 22 yana cewa wa ajma'al jumhur, cewa ita wasiya ana son kowane musulmi ya riƙe ta, wannan duk malamai sun yi ittifaki a kai. Na biyu, ita wasiya ba wajiba ba ce. Wannan ita ce fahimtar aljumhur, akasarin malaman sunna. Annal wasiyata gairu wajiba ala ahadin, wasiya ba farilla ba ce akan wani. Ta yaya aka yi wasiya ba ta zama farilla ba? Saboda ita wasiyar ba iri ɗaya ba ce. In ka lura, shi yasa Ibn Hajar wannan babin ya masa suna babul wasaya, babi akan wasiyoyi. Wasiyar ba ɗaya ba ce. Alwasiyatu guda ɗaya kenan, alwasaya jam'unsa ne. So ashe wasiya ba ɗaya ba ce, wasiyoyi suna nan daban-daban. So akwai wasiyar da take zama farilla, akwai wasiyar da ba ta zama farilla. Akasarin malamai sun ce ita kanta wasiya ba za a ce mata farilla gaba ɗayanta ba, sai an dubi nau'in wasiya ɗin, tunda wasiyar ba guda ɗaya ba ce. Misali, liman alaihi dainun, ana binka bashi. Idan ana binka bashi, to wasiya a kanka dole ne, saboda kada hakkin mutane ya salwanta. Idan ana binka bashi, aw yakuna indahu wadi'a, ko an baka ajiyan wani abu. Idan an baka ajiyan wani abu, dole ka rubuta wasiya. In ba haka ba, in ka mutu, magada za su ɗauka wannan abin mallakanka ne, sai a yi rabon gado. Kaga wasiya gare ka ya zama dole. Au amanatun, ko an baka wata amana, fayusi bi zalika, don haka ya zama dole ka bar wasiya. Kaga a nan Idan akwai hakkin wani a kanka, to wasiya a kanka farilla ce. Wannan ita ce fahimtar mafi yawan malaman sunna, Allah maɗaukake musu rahama. To amma kamar ahlu zahiri, su ne kamar masaba ta Ibnu Hazmi, wanda zaka gani a littafin al-Muhalla, fa aujabul wasiya fardan. Ibnu Hazmi su ne ake kira ahlu zahiri. Ahlu zahiri su ne waɗanda ke aiki da zahirin magana, zahirin nassin hadisi. In ka lura da yadda kalmomin nan suka zo, zahiri suna nuna wasiya dole ne akan kowa. Saboda haka ahlu zahiri suke cewa wasiya farilla ce. Idza taraka rajulu malan kasira wa lam yuwaqqitu fi wujubiha shay'an wal fara'id la takunu illa mu'akkata ma'luma. Ba a cewa dan mutum ya bar dukiya dole sai yayi wasiya, saboda waccan aya ta Suratul Baqara, galibin malaman sunna sun ce Allah ya goge hukuncinta a bayan saukar da ayoyi da suka yi bayani akan rabon gado. Amma Ibn Hazm yana ganin wancan aya tana nan tana aiki. Saboda haka in kana da dukiya dole sai ka bar wasiya ga 'yan uwa da iyayenka, kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Baqara. To banda Ibnu Abdul Barri akwai Ibnu Qudama. Ibnu Qudama shi ma da daddan malami ne, Allah madaukake ya masa rahma. Littafinsa Al-Mughni a mujallar na 8 shafi na 390, Ibnu Qudama ya ce wa ajma'al ulama'u, malamai fahimtar su ta haɗu, fi jami'il amsari wal a'sari, a dukkan biranen musulmai kuma a dukkan zamunna, ala jawazil wasiya, akan cewa wasiya abu ne wanda ya kamata. Wala tajibul wasiya, amma ita kanta wasiyar ba ta zama dole illa ala man alaihi dainun, sai dai wanda ya zama ana bin sa bashi. Idan ana bin ka bashi, to gaskiya kar ka yi wasa da wasiya. Dalili, saboda Allah ya gaya mana ita lahira ba kamar duniya ba ce. Idan aka baka littafin aikinka, in ka duba za ka ga abin mamaki. A ranar kiyama a baka littafin aikinka, shi na Allah yake cewa mali hadal kitabi la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha. Duk abin da kake tsammani da wanda baka tsammani an rubuta. Saboda ka duk inda ka taka hakkin wani yana nan a rubuce. To kaga in ka bar wasiya bayan ka rasu za a biya maka haƙoƙi. Saboda ka in an tashi a lahira, idan ma an ce ka cuci wani, sai a ce to ka bar kuɗi an biya, ai kaga da sauƙi. Amma kai ta gani a littafinka ka cuci wani, ka ha'inci wani, ka karɓi bashin wani baka biya ba, ana ta rubutawa. To kaga mutum ya shiga bala'i, saboda dole sai an biya wannan hakki kafin mutum ya je aljanna. Don haka yasa wasiya tana zama farilla ala man alaihi dainun. Duk mutumin da ake bin sa bashi, to wasiya tana zama dole a kansa. Har ma malamai suna cewa idan ma baka iya tunawa ba saboda tsawon lokaci, wani ka karɓi bashinsa ka manta, ka san wani kuma shi ba zai tuna maka ba, yana gani da gangan ne, da gangan ka ƙibiyansa, kai kuma ka manta. To irin wannan shi yasa da yawa malamai in sun taho rubuta wasiya sukan ce bayan na rasu a ɗauki kashi kaza na dukiya na a yi sadaka. Wannan abin da ka bari, ka ce a ɗau kaso kaza na dukiyarka a bayar sadaka, wannan sadaka da ka tura lahira shi za a aje wucin gadi. In ka tashi a lahira wani ya zo ya ce ka ci bashi na dama ka ki biya na, ya ce to dama na aje sadaka, kuɗi ba ku biya shi. To kaga mutum ya tsira. Ashe wasiya tana da kima, ko da baka iya tunawa ba, ko da ba abin ka bashi, ka bar wasiyar sadaka. Domin haka yasa waƙafi yana yake da muhimmanci, wasiya tana da muhimmanci. Kafin mu ƙarasa babin za mu ji bambanci tsakanin waƙafi da kuma wasiya insha Allah. Ibn Qudama ya ce au inda huwa di'a, haka ma mutumin da ya zama an bashi ajiyar wata dukiya, au alaihi wajibun, ko akwai wani wajibi da yake kansa. Menene wajibi? Za ka samu akwai kafara da take kan mutum bai yi ba, wanda bashin Allah ne, ko kuma akwai zakkar da bai fitar ba, zakka hakkin Allah ne. To wannan kar ka yadda ka mutu ba tare da ka rubuta wasiya ba.
Saboda idan ka bar wasiya, kaga za a cire wannan haƙƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Fatakunu mafruba alaihi. Yace yusi bil khuruj minhu. Sai ka bar wasiya, idan ka mutu a cire waɗannan hakkoki, a cire wannan zakkar. Fa inna Allah ta'ala farada ada al amanati, saboda shi Allah ya farlanta mayar da amana. Idan ya zama akwai amana a kanka, wajibi ne ka mai da ita. Wa tariquhu fi hadha al babi al wasiya. Ta wace hanya zaka mayar da amana? Ta wace hanya? Bare a rayuwar da muke ciki a yau, ka ci rashawa, ka yi wannan, ka yi wannan, kuma a wajen Allah sai ka mayar da shi, sai ka mai da shi. Duk wani hakki da ka taɓa, to fa sai ka mai da shi. Hanyar mayar da hakkoki ita ce wasiya, in ji malaman sunna. Fatakunu mafruḍa alaihi. Kaga a nan wasiya ta zama farilla akan mutum. Fa amma alwasiyatu bi juz'in min malihi, amma kamar wasiya da mutum zai bari a ɗauki wani yankin dukiyarsa a ba ma wani, falaysat bi wajibatin ala ahadin, wannan wasiyar ba farilla bace fi qaulil jumhur. Wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Mun ji bayanin Ibnu Abdul Barri da bayanin Ibnu Qudama. To haka ma al-Imam an-Nawawi mai sharhin Sahihu Muslim a juz'i na 11 shafin 246, al-Imam an-Nawawi ya ce fihi al-hassu ala al-wasiyya. Waɗannan dalilai da muka karanta suna kwadaitar da mu akan al'amarin wasiyya. Wa qad ajma'a al-muslimuna ala al-amri biha. Duk musulmai sun yi ijma'i akan cewa lallai an yi umarni ga musulmai wato su kiyaye al'amari na wasiya. Lakin na mazhabana wa mazhabal jamahir annaha mandubatun la wajiba. Sai dai galibin malaman sunna suna cewa ita kanta wasiya din, ita kanta ba farilla bace, ba wajiba bace. Sai dai ga wanda akwai hakkoki a kansa, to wasiya tana zama farilla a kan shi. Lakin idza kana alal insani daynun aw haqqun indahu wadi'a wa nahwiha. Kusan duk malaman nan magana su ɗaya ce, kamar Ibnu Abdul Barri, kamar Ibnu Qudama, haka nan al-Imam Nawawi. Idan akwai bashi a kanka, wasiya ta zama dole. Idan akwai ajiya da aka baka, wasiya ta zama dole. Idan akwai wani hakki da yake kanka, wasiya ta zama dole. Lazimahul isa'u bidhalika. Sai ya ce wa yustahabbu ta'jiluha. Mustahabi ne mutum ya gaggauta wasiya. Me yasa aka ce mustahabi ne? Saboda babu wanda ya san ranar mutuwar shi. Muna tashi daga masallacin nan, ka nemi alƙalami ka rubuta. Wannan shine mustahabi ne musulmi ya gaggauta wasiya, saboda Allah bai lamunci ya gaya maka ranar da zai karɓi ranka ba. Kuma idan ya riga ya karɓa, Allah bai dawo da mutum duniya har abada. Saboda haka yasa an riga an yi gargaɗi, an riga an yi gargaɗi, mai hankali ya yi hattara. Yaya ka bar duniya shine cin ribar zamanta. Wanda ya bar duniya da hakkoki a kansa, musiba tana tare da shi. Allah shi kare mu. Saboda haka malamai sun ce mustahabi ne a gaggauta. Yaya ake yin ta? Al-Imam Nawawi ya ce yaktubuha fi sihhatihi. Abinda ake so, lafiyar ka kalau, ka ɗau takarda ka rubuta wasiya. Idan ka rubuta bai isa ba, wa yushhidu alaihi fiha, ka kafa shaida a kai. Wato yana da muhimmanci kafa shaida ɗin, saboda duk sa'ilin da ka mutu, makusantanka za su ce lallai wane ya taɓa cewa ya yi wasiya. Har idan akwai wasiya, to idan an yi mutuwa ita ake nema, saboda ita wasiya ta ɗauki duk abin da kake so a yi a bayan rasuwarka. Wa yaktubu fiha ma yahtaju ilai. Ita wannan wasiya an baka damar ka rubuta duk abin da kake buƙata bayan rasuwarka. Fa in tajaddada lahu amrun, ka rubuta yau, gobe sai aka samu wasu al'amura sun ƙaru, to kar ka ɗauka takardan jiya ta isa. Ya ce yahtaju ila alwasiyyati bihi alhaqahu biha. Gobe an samu ƙari, sai ka ɗauko wasiyar sai ka ƙara, ka sake bi wanda hakkokin da ka biya sai ka soke. Kaga kamar dayari ne, ka riga ka rubuta, kullum aka samu ƙari a ƙara, idan an samu rage a rage, haka ake ta tafiya. Kana mutuwa ita ma ta tsaya. Saboda haka kamar kana kiyaye rayuwarka ne, kamar controlling kake ma rayuwarka. Malamai suka ce wala yukallaf an yaktuba kulla yawmin muhaqqaratil mu'amalati. Al-Imam an-Nawawi ya ce to amma akwai inda Ita wasiya ta bambanta da diyari, diyari irin na Turawa. Diyari a kowace awa, a kowane minti wani sai ya rubuta abin da yake. To a ka'idar wasiya ba haka ba ne, ba a ce kullum sai ka rubuta na shiga, na fita, na karɓa, na mayar, ba haka ake so ba. Wato za ka riƙa rubuta muhimman abubuwa ne, ba wai za ka rubuta wala yukallafu an yaktuba kulla yawmin muhaqqaratil mu'amalati wa juz'iyatil umurin mutakarrira, abubuwan da ya zama ana maimaita su a yau da gobe ba a ce kai ta rubutawa ba, sai dai abu da ya zama muhimmin gaske shine wanda za a shigar da shi. Allah ka samu iya. Ibnu Daqiq al-Eid shi ma yana cikin daɗaɗɗun malaman sunna, Allah ya mishi rahma, mai sharhin Umdatul Ahkam, shine Ihkamul Ahkam, a juz'i na 2 shafi na 545 ya ce alwasiyatu ala wajhaini. In ka lura da duk bayanai da muka yi, malaman sunna suna cewa ita wasiya kashi biyu ne. Ita wasiya ta zama kashi biyu. Na ɗaya, alwasiyatu bil huquqil wajibati ala al insani wa zalika wajibun. Wasiya kashi biyu ce. Wasiya ta farko dole ne. Wacce ce? Ita ce wasiyar da akwai hakkokin mutane a kanka, wasiyar da ta zamanto ta ƙunshi hakkoki na jama'a da suke kanka, to ita wannan wasiya dole ne. Wa takallama ba'dhum fi shay'i yasir alladhi jarat al'adatu bi tadayunihi wa raddihi ma al-qurbi, hal tajibu al-wasiyatu bihi ala at-tadyiq wal fawri? Malamai suna cewa shin kamar ƙananan abubuwa waɗanda sukan shafi rayuwar mutum, kana gida ka aika shago da Allah ba ni gishiri, ko ka aika ga makwabta da Allah a ba mu kaza, abu wanda kuɗin kaɗan ne, har wannan ma sai an rubuta. To akwai malaman da ke ganin hashi saboda ai hakkin mutane ne. Wa ka'annahu ru'iya fi dhalika al-mashaqqa, saboda ka ana la'akari da wahala ne. Me yasa annabi ya ce kwana ɗaya, biyu, uku? Kaga manzon Allah ya sani a kowace rana ana samun tajaddud na mu'amala tsakanin mutane, amma annabi ya ce babu laifi ya kai kwana 3. Ashe kenan ba duka ƙananan abubuwa ne aka ce sai ka rubuta su a cikin wasiya ba. Tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinkirta mana har zuwa kwana 3, ya nuna cewa ƙananan abubuwa ba lalle ba ne sai ka rubuta su. Muhimman abubuwa su ne waɗanda ya kamata a ce an rubuta. Sai ce to wasiya ta biyu, alwasiyatu bitatawwu'ati fil qurbati wa dhalika mustahabbun. Wasiya da ta shafi ba ta shafi wajibi ba, sai dai wasiya ce da ta shafi abu na mustahabi ko kuma wani abu wanda zai ƙara kusantar ka ga Allah. To wannan mustahabi ne, ba a cewa wannan wasiyar dole ne. Wa ka'anna al-hadis innama yuhmalu ala an-naw' al-awwal. Shine shi Ibnu Daqiq Idi yake cewa amma in ka dubi hadisin Abdullah bin Umar yana mana ishara ne ga nau'in wasiya ta farilla. Saboda haka yasa Abdullah bin Umar ya ce tun da ya ji wannan hadisi bai yi kwana guda ba tare da ya rubuta wasiya ba. Wa tarkhisu fil lailatayn aw salasi daf'un lil haraj wal usri. Ibnu Daqiq al Eid ya ce da aka jinkirta mana aka ce babu laifi mai kwana 2 kwana 3 ba tare da mun rubuta wasiya ba, wato wannan saboda kar a samu kunci ne ga musulmai. In ka lura Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce bai sa mana kunci a cikin Islam ba. To tunda ba a sa kunci a cikin Islam ba, idan aka ce komai ka rubuta to kuncin nan zai shigo. Shi yasa sai annabi ya ce an baka kwana 2 kwana 3, ya zama akwai sauƙi dai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka. Ba lalle ba ne ya zama kowace rana sai ka rubuta bayanai filla filla na abubuwan da suke aukuwa, sai dai idan waɗannan abubuwa da suka auku za su yi maka wahalan biya. Don akwai mutumin da zai karɓi bashin naira 50, 50 ɗin sai ya sati bai iya biyan ta ba. So kaga wannan 50 a gurin shi ya kamata a ce ya rubuta ta, tunda tana da wahala gun shi. Amma mutumin da 50 ba wani abu ne mai yawa gare shi ba, dan bai rubuta ba, wannan ba mushkila ba ce. So ana la'akari da mutumin da ya zamanto hakki yana kansa kuma hakkin nan ba zai iya biyansa ba, to ya kamata ya rubuta shi. Amma idan zai iya biyansa kuma ba tare da yana da niyyar jinkirtawa ba, to wannan ba laifi ba ne don bai rubuta shi ba, tunda ana tunanin zai biya shi a cikin waɗannan kwanaki Ko dai a tsakanin kwana 1 zuwa 3 ɗin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Mun ce abubuwa guda huɗu ne za mu yi magana a kansu. Abu na biyu, wato shine wasiyar da ta shafi aƙida. Waɗancan wasiyoyi da muka yi magana a kansu wasiyoyi ne da suka shafi hakkoki. To akwai wata wasiya muhimmiya. Wannan wasiyar tana da muhimmanci ƙwarai. Ita ce wasiyar da ta shafi aƙida. Wannan wasiyar saboda muhimmancinta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu misali da annabawan Allah. Saboda haka wannan wasiya tana da haɗari. A Suratul Baqara aya ta 130 zuwa 32, Allah madaukake magana game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Wa man yargabu an millati Ibrahim illa man safiha nafsahu wa laqad istafainahu fid dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Duk wanda ya kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim, Allah madaukake ya ce to wannan ya jahilci kansa, ya wauci kansa. Don babu mutumin da zai kyamaci tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salam sai mutumin da bai san kiman rayuwarsa ba shi kansa. Allah ya ce ya zaɓe shi a duniya, ya zaɓi Annabi Ibrahim alaihi salam, kuma a lahira Annabi Ibrahim yana cikin mutanen ƙwarai. Kaga sai da Allah ya yabo ga Annabi Ibrahim, ya nuna babu mai kyamar tafarkin Annabi Ibrahim sai wanda bai san kimar kansa ba, sai wanda bai san kimar rayuwarsa ba. Sai da Allah ya yabo ga Annabi Ibrahim, sannan sai Allah ya ba mu labari a gaba, iz qala lahu rabbuhu aslim. Allah ya ce ma Annabi Ibrahim, ka miƙa wuyarka. Nan take ya ce qala aslamtu li rabbil alamin. Annabi Ibrahim ya ce na miƙa rayuwata ga Allah mahalicci mai renon talikai. To wannan kalma ta Annabi Ibrahim shine Allah ya ce wa wassa biha Ibrahimu banihi. Annabi Ibrahim ya yi wasiyan nan ga ‘ya'yansa.
‘Ya'yansa su ne Annabi Ishaq da kuma Annabi Ismail. Ya yi musu wasiyar su yi riko da mai addinin musulunci. Kaga an samu wata wasiya mai kima muhimmi, sai da Allah ya ce wanda ya kyamaci wannan tafarki to bai san darajar kansa ba, bai san kimar rayuwar shi ba. To sai Allah ya ce Annabi Ibrahim ya bar wasiya ga 'ya'yansa, wa Yaquba, da Annabi Yaqub jikansa kenan. Me ya ce musu? Ya baniya inna Allah astafa lakumud dina, ya ku ‘ya'yana, lallai fa Allah ya zaɓa muku wani addini shine Islam. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Allah ya ce wannan wasiya ce ta Annabi Ibrahim alaihi salam ga 'ya'yansa da jikoki, wanda ya kawo ga Annabi Yaqub alaihi salam. Wannan tafarkin Allah ya ce wanda ya kyamace ta bai san kimar rayuwar shi ba. Me yake karantar da mu? Babban wasiya na aƙida. Kaga akwai wata wasiya babba da take kanmu. Kana da yara, baka damuwar in ka mutu yaran ka ya riƙe wani addini, baka damu ba, baka bi tafarkin Annabi Ibrahim ba. Ya kamata ka bar wasiya. An san shari'a ta Allah ce, amma ka gaya musu a wasiya, ni musulmi ne, addinin da na zaɓa kenan, kuma ina fatar Allah ya karɓi rayuwata a kansa. Duk wani yaro na ban yadda ya yi wani addini ba in ba Islam ba, to ka kuɓuta. Idan an tashi a lahira wani ɗanka bai bi tafarkin ba, Allah ba zai ci kai laifi ba. Ai ka bar wasiya, kuma wasiyan nan sun gani. Idan wani ya fanɗare wannan kuma ruwan shi. Abinda waɗannan manzanni suke kenan. Mutum nawa ne a yau ya tabbata ɗansa ya bar aƙidan ƙwarai, da ransa ma bai yi ƙoƙarin gyara ɗan ba, bare ya bar wasiya kafin mutuwar shi da ransa. Kaga wannan kuskure ne, wanda abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, wa man yargabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsahu. Ya kamata mu riƙi wannan wasiya da kyau. Duk sa'ilin da za mu rubuta wasiya, to wannan ayar ta zama ita ce farko. Kuma wannan maganar ma ba tawa bace, maganar Anas bin Malik ne. Anas bin Malik sahabin manzon Allah ne. Anas ya ce, ka san Anas saurayi ne a zamanin manzon Allah. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Anas bin Malik matashi ne, kuma sai da Anas ya samu shekaru sama da 100 kafin Allah ya karɓi ransa. Saboda haka Anas yana cikin na ƙarshen rasuwa, waɗanda suka rasu a ƙarshen sahabban manzon Allah. To Anas yana karantar da tabi'ai, ya ce musu, kanu yaktubuna fi suduri wasayahum, su sahabbai da na yi zamani da su ga yanda suke rubuta wasiyarsu, in ji Anas. Ya ce farkon wasiya abin da sahabi yake rubutawa, hadha ma ausa bihi fulanu bin fulanin, abin da farkon wasiyar kenan. Wannan ita ce wasiyar wane dan wane. Kaga da ka faɗi sunanka, za ka rubuta ni ne wane dan wane, wannan ita ce wasiyata. Abinda za ka fara rubutawa, yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shi mai rubuta wannan wasiyan ya shaida cewar ba abin da ke cancantar abota maface Allah, ya shaida cewar Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, wa annal jannata haqqun, ya tabbatar aljanna gaskiya ce, wa annan nara haqqun, wuta gaskiya ce, wa annas sa'ata atiyatu la raiba fiha, sa'ar ƙarshen duniya tana zuwa ba makawa, babu kokonto game da ita, wa anna Allah ya ba'asu man fil qubur, kuma Allah zai tayar da waɗanda suke cikin kaburbura. Kaga wannan ita ce kalmar farko. Yanda ma sahabbai suke rubuta wasiya, Anas ya ba da labari. Abinda zaka fara rubutawa kenan. Na biyu fa, Anas ya ce sai sahabbai su ce, wa ausa ma taraka ba'dahu bima ausa bihi Ibrahimu bani. Abinda zai zo bayan wannan shine wasiyar Annabi Ibrahim ga 'ya'yansa. Kaga kenan abinda ya taho a Suratul Baqara, ayar da muka karanta, aya ta 130 zuwa 132, sai ka rubuta a wannan ka ce ina muku wasiyar da Annabi Ibrahim ya yi ma 'ya'yansa, ya baniya inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Idan ka rubuta wannan, to sai kuma ka kawo sauran bayanin hakkoki da abubuwa na umarni da hani. Amma dai waɗannan su ne shimfiɗa wanda sahabbai suke. Abu na farko, ka rubuta sunanka, sunan mahaifinka, ka fara da kalmar shahada, ka fara da waɗannan kalmomin da sahabbai suke yi, sannan suka kawo wasiyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan hadisin yana Irwa'ul Ghalil, hadisi na 1647. Hadisin nan ya inganta daga Anas bin Malik. Sahabban manzon Allah sun yi aiki da wannan umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma umarni na manzonsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka ya kamata abin da ya shafi aƙida ya kasance yana cikin wasiyarmu. Hatta abin da za a yi shi a jana'iza ya kamata ka rubuta. Idan ka sani a wannan zamani akwai wani fasadi da ake yi bayan mutuwa, to sai ka bar wasiya, tunda ka riga ka sani. Saboda ai ita wasiya tsare hakkin mamaci ne, kada Allah ya kama ka da wani laifi. Yana daga cikin muhimmancin rubuta wasiya. Saboda haka za ka rubuta duk abin da kake ganin akwai fasadi a kai. Za ka rubuta wanda zai wanke gawarka, wanda zai maka sallah. Wannan duk shari'a ta baka dama. Ce ina son wane ya wanke gawata, wane ya min sallah. Wa yusihim bi tarkil bid'a wal muhaddasat, abubuwan da duk aka kirkiro ka hana. Yanzu a zamanin nan akwai wasu sabbin fitintinu da suka bayyana. Za ka gani idan an tafi jana'iza ana tona kabari saboda kyamara ta zama ruwan dare. Kowa ka gani wayarsa akwai kyamara, sai buɗe kyamaran kabarin ma yana ɗauka yana watsawa ta intanet. Ana binne mamaci yanda aka kwantar da shi suna ɗauka suna watsawa, shi a ganinsa ya burge duniya. Al'imamu Malik ya ce duk abin da bai zama addini ba a zamanin manzon Allah, wallahi ba zai zama addini ba a yau kuma har tashin kiyama. Ta ina za ka ɗau kyamara ana binne mamaci kana fimin? Ta ina aka samu wannan a sunnar annabi? Kuma za a tafi a ringa yaɗa ma duniya, shin meye ribarsa? Menene ribarsa? Don haka ya kamata jama'a su ringa hattara. Idan an tafi makabarta mutum ya ɗauki kyamara a hana shi, don me? Me za ka yi da shi? Abin da aka ce ka yi wa mamaci na farko, ka yi mai sallah, kada ka gawarsa, ka masa addu'a. Waye ce ka ɗauki hotonsa ka watsa ma duniya? Ina za ka samu wannan hujja a sunnar Manzon Allah? Sannan kuma tana yiwa a samu kuskure ta wajen jana'izar, ka nuna wa duniya an wulaƙanta gawa. Saboda haka ba shi da kyau. Malamai suka ce duk wani abu da ka sani na fasadi idan za a yi a bayan mutuwarka ya kamata ka rubuta. Wannan ita ce sunnar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai misali wanda aka samu daga sahabbai. Al-Imamu Muslim ya kawo hadisin Amr bin al-As, yana babu kaunil Islam ya hadimu ma qablahu, hadisi na 121, hadisin Ibnu Shimasat al-Mahari. Ibnu Shimasat al-Mahari ya ce hadarna Amr ibn al-Asi, mun halarci sahabin Annabi ana ce masa Amr bin al-Asi. Shi Amr bin al-Asi yana daga cikin manyan dakarun mutanen Makka waɗanda suka yaƙi manzon Allah, yaƙin Badar, yaƙin Uhudu, yaƙin Alkhandaq, fafatawa da aka yi da musulmai. Amr bin al-Asi yana cikin sojoji. To daga baya sai Allah ya nufe shi da musulunta. Ana nan Allah ya kawo ajalinsa. Yana daga cikin sahabbai waɗanda suka yada musulunci a ƙasar sassan duniya. Ya yi aiki ƙwarai, Allah ya ƙara masa yarda. To shi wannan Ibnu Shimasat al-Mahari ya ce mun halarce shi a lokacin da yake gab da mutuwa, za a karɓi ran shi fi siyaqatil mauti. Fa baka tawilan, muna kusa da shi sai muka ga yana ta kuka, yana ta rusa kuka. Wa hawwala wajhahu ila jidari, ya ma juya fuskarsa yana kallon katanga. Ya ainihin waɗanda ke kusa da shi ya ba su ƙeyarsa, yana ta kuka. To akwai ɗansa, ɗansa shine Abdullahi bin Amrin. Abdullahi bin Amrin kuwa sahabi ne shi ma, shine mutum na biyu wanda ya fi yawan hadisai a cikin sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Amrin Yana kusa da gadon. Sai ya ce masa, ya abatahu, ya baba, wannan kuka da kake yayi yawa, amma basharaka rasulullahi bi kaza, ina ce annabi ya taɓa maka albishir zaka samu aljanna. Yana ta tuna mishi, amma basharaka rasulullahi bi kaza, ashe manzon Allah bai taɓa maka albishir ba ranar kaza ya maka albishir da kaza. Yana ƙoƙarin ya kwantar da hankalin mahaifin. Can fa aqbala bi wajhihi, sai baban ya jiyo kansa, shi Amr bin al-As. Da ya jiyo sai ya ce musu, inna afdala ma nu'iddu shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ya ce mafi girman abin da muke adana, abin da muke tattali, abin da muke shirin mu haɗu da Allah da shi, kalmar shahada ce. Mafi girma abin da za ka yi tanadi ma rayuwarka ita ce kalmar shahada. Wannan shine babba, saboda ai duk aikin da za ka je ma Allah da shi idan ba kalmar shahada aikin banza ne. Sai ce mafi girman abin da muka shirya za mu haɗu da Allah da shi shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ce inni kuntu ala atbaqin salasi. Kasan ɗansa yana ce masa, baba, shi manzon Allah ya maka albishir kaza, ya maka albishir kaza. Yana kwantar da hankalin uban. Da ya juyo sai ce masa, mu da kake gani, ya ce ni da kake gani na tabbata akan halaye guda uku a rayuwana. Laqad ra'aytuni wa ma ahadun ashadda bughdan li rasulillahi minni. Da farko a rayuwata babu ɗan adam da ya fi ni tsananin ƙin manzon Allah. Matakin farko da na samu a rayuwata kenan, babu mutum wanda ya fi ni tsanar manzon Allah a farkon rayuwata. Wala ahabba ilayya an akuna qad istamkantu minhu fakatantu. Ba abin da na so, na ɗauki shekaru burina ina ma in haɗu da manzon Allah a lungu in kashe shi. Ya ce wannan ita ce, wannan shine fatana, wannan ita ce fatana, wannan shine burina na lokaci mai tsawo. Sai ya ce ma yaron, to kaga wannan hali na farko, falau mutu ala tilkal hali, da na mutu a wancan halin na tsanar manzon Allah, na fatar in hallaka manzon Allah, ya ce lakuntu min ahalin nari. Ba shakka da na mutu a wannan yanayi na tabbata ina cikin 'yan wuta. Sai ya ce masa, to kaga halin farko kenan. Falamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, a lokacin da Allah ya yi nufin zai sa musulunci a zuciyana, a taitu nabiya, sai gashi ni da kaina na zo ga annabi. Lokacin da Allah ya haska zuciyar Amr bin al-As, ya taho ga annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ma annabi, ubsut yaminaka fal ubayi'ka. Ya ce ka miƙo hannuwanka zan maka mubaya'a. Ya gaya ma annabi. Yana faɗa fa basata yaminu, sai manzon Allah ya miƙa damansa. Ba ko wata wata annabi sai ya miƙa mar dama. Ya ce fa qabattu yadini, kuma sai na maƙe hannun nawa. Shi ya ce fa annabi ya miƙo hannunsa, annabi ya miƙo sai shi sai ya maƙe hannunsa. Sai manzon Allah ya ce malaka ya Amru, me ya same ka Amru? Kala sai ya ce arattu an ashtarita, abin kayi shi da sauƙi, yake gaya ma annabi. Shi ya ɗauka musulunta sama za ta zo da wahala saboda ta'adin da yawa musulunci. Da ya ce ma annabi ina so in musulunta, sai manzo Allah ya ce a ina, sai an wasu matakai. Ya ce miƙo hannunka yi mu baya, sai manzo Allah ya miƙa. Wannan sai ya ce kai anya musuluncin sannan ma bai yi ba tukuna. Ce ni ina ganin sai na yi sharaɗi. Sai manzon Allah ya ce tashtaritu bima za, wani sharaɗi kuma za ka yi? Kala sai ya ce an yi gufara li, zan yi sharaɗi kafin a gafarta min. Wato shi zai yi sharaɗi kafin a masa gafara, saboda yana ganin laifukan da ya yi suna da yawa. Kala sai manzon Allah ya ce haba Amru, amma alimta annal islam ya hadumu ma kana qablahu? Haba Amru, baka sani ba, ai in aka musulunta to musuluntar ya rusa duk laifin da aka yi a baya. Manzo Allah ya ce duk wani laifi da kafiri ya yi a baya idan ya musulunta an gama, Allah ya rusa. Wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha. Ashe baka san cewa in mutum yayi hijira To hijirarsa tana rusa duk laifin da ya aikata kafin ya yi hijiran ba. Wa annal hajja ya hadimu ma kana qablahu. Ashe baka sani ba, in mutum ya yi aikin hajji, to aikin hajjinsa ɗin nan in mai kyau ne, to fa ya rusa duk laifin da ya aikata kafin ya yi shi. Waɗannan abubuwa guda uku lokaci guda annabi ya haɗa su ga Amr bin al-Asi. In ka musulunta, to duk laifin da kai kafin nan an rusa. In ka yi hijira, an rusa duk laifin da kai kafin ta. In ka yi hajji, an rusa duk laifin da kai kafin shi. Shine da annabi ya faɗa masa haka, ya ce wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillah. Ya ce wallahi daga ranan babu ɗan adam da nake so a duniya kamar manzon Allah. Daga ranan, saboda sauƙin halin manzon Allah, saboda sauƙin musulunci da yake Allah ya yi nufin haske ga zuciyar Amr bin al-As. Sai ce falamma ja'ala Allah ta'ala zalika fi qalbi, ya ce wala ajalla fi aini minhu. Aka wayi gari duk duniya babu mutumin da idona ke girmama shi kamar annabi. Wa ma kuntu utiqu an amla'a aynayya minhu. Yace tun daga ranar da na musulunta ba na iya haɗa ido da manzon Allah. Tun da ya musulunta, saboda jin kunyar annabi, saboda tsananin kunyar manzon Allah, ya yi ta'adi ga musulunci, ya taho ya musulunta cikin sauƙi, sai ya ji kunyar annabi baya iya haɗa ido da shi. Sai ya ce walau su'iltu an asifahu ma ataqtu. Ya ce yanzu haka da zaka tambaye ni in siffanta maka annabi ba zan iya ba. Ya ma manta kamar manzon Allah, saboda tsananin kunyar annabi baya iya kallon fuskansa har Allah ya karɓi ran manzon Allah. In ji Amr bin al-Asi. Ka duba wannan babban mutum. Ya ce ban iya ma siffanta maka annabi sallallahu alaihi wasallam, li'anni lam akun amla'u aynayya minhu, saboda ba na iya cika idanuna ta kallon manzon Allah. Sai ce to kaji halina na biyu kenan. Sai ya ce ma ɗan, walau mutu ala tilkal hali, da na mutu a wancan hali yanda manzon Allah ya rabu da ni, la rajautu an akuna min ahlil janna. Lallai da ina fatar in kasance cikin 'yan aljanna, saboda ai ya nuna soyayyarsa ga manzon Allah da biyayyarsa ga manzon Allah da nadamarsa akan abin da ya faru da hidindimu da ya yi ta yi na yada musulunci a zamanin annabi har Allah ya karɓi ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da dai lokacin da Allah ya karɓi ran annabi ni ma Allah ya karɓi raina, to da ina fatan in zan cikin 'yan aljanna. Sai ya ce to hali na uku shine yake gaya ma ɗan, ya ce ni rayuwa ta hali uku aka samu, kaga ya faɗi biyu. Ya ce to hali na uku ɗin sun maulina ashiya. Bayan annabi ya rasu sai gashi aka dinga ba mu shugabanci. Kasan shugabanci haɗari gare. Manzon Allah ya riga ya rasu. Walina ashiya'a, mun jibinci abubuwa da yawa, ya zama gwamna na nahiyoyi da yawa, shi ya fara shugabanci a Afirka gaba ɗayanta. Duk Afirka shine gwamna na farko, Amr bin al-As. Shi ya yada musulunci hatta yammacin Afirka, idan aka ce arewacin Afirka to shi ya kai musulunci hatta Turai. Babban sahabi ne. Saboda haka ya ce wannan shugabanci da muka samu, ma adiri ma hali fiha, gaskiya ba zan iya ce maka ga makomata ba. Annabi ya riga ya rasu, ya yarda da mu, da mun mutu a lokacin to da sauƙi, amma mun karɓi shugabanci. Kasan ku shugabanci yana da haɗari, shugabanci yana da haɗari. Yace saboda haka yanzu ba zan iya tabbatar maka ga makomata ba. Wannan shine abin da ake son musulmi ya zamanto kullun yana tsoron aikinsa bai karɓu ba. Ka duba dai sahabi ne, ka duba hidimar da yawa musulunci, amma yana tsoron ibadar sama ba ta karɓu ba. A ce maka mutumin da ya kawo musulunci Afirka gaba ɗayanta yana shakkar makomansa a wajen Allah. Bare kai da unguwanni kake zuwa da awa ko? Shi Afirkan gaba ɗaya ya kawo addinin, amma yana tsoron aikinsa bai karɓu ba. Allah ka samu yi koyi da su. Sai ce fa'iza ana mitu, don haka kai yaro, yana gaya ma ɗansa, ce don haka ka daina tuna mu wancan albishir ɗin, don ban mutu a wancan lokacin ba, yanzu ne. Abin da nake so da kai, idan na mutu, fala tashabni na'ihatun, kar wata mace ta yi kururuwa a bayan mutuwata. So kaga abin da ake so kenan, ya fara gabatar da wasiya. Kar ku yadda bayan na mutu a yi ihu a bayan mutuwata, wala narun ko abini da wuta.
Kamar al'adar mutanen gabas, idan an yi mutuwa sai a ringa rakiyar gawan da turaren wuta, ana binta da turaren wuta, wanda wannan ba daidai ba ne. Fa iza dafantumuni, idan kun binne ni, ya ce fa shinnu alayya turaba shanna, ku watsa min ƙasa kabarin nawa, wato a mai da ƙasar kabarin gaba ɗayanta, wannan ba laifi ba ne. Ya zamanto ƙasar da aka tona an mayar, wannan ba laifi ba ne. A nemo ƙarin ƙasa a sa shi ne laifi, amma idan ƙasar da aka fitar ne aka maida, wannan ba laifi ba ne. Shi ne sai ya ce sun ma'aƙimu haula kabari, kuma ku tsaya a kewayen kabarina, ƙaddara matun haru jazurin, gwargwadon yadda ake lokacin da ake ɗauka a soke taguwa ɗan raƙumi, har ma a kai ga yuksamu lahmuha, yadda za a soke raƙumi har ma a rarraba namanta. Ya ce ku tsaya a kewayen kabarina hatta asta'anisa bikum, har dai in ɗebe kewa da ku. Yana wannan wasiyarsa ce, ba hadisin manzon Allah ba ne. Saboda haka zaka ga wani yana kafa hujja da shi, wannan ba hujja bace. Maganar sahabi ɗai ba ta zama hujja. Ya so amar saboda yana fatan samun addu'o'i na bayan Allah. In muka lura da irin maganganun Amr bin al-Asi, yana cike da damuwa saboda tsoron haɗuwar shi da Allah. Shi ne yake neman, yana tawassuli da addu'ar bayan Allah, bayan ya mutu a masa addu'a, a masa addu'a. Ya ce wa anzuru ma za uraji'u bihi rusula rabbi, har dai in samu damar amsan da zan ba ma jakadun Allah zuwa gare ni. Kaga yana fatar kenan mutane su mar addu'a ya samu sauƙin amsa tambayoyin da mala'iku za su yi mishi. So amma ba lalle ba ne sai an yi haka din. Abin nufi a nan, kaga sahabi ya san ga abin da za a yi bayan ya rasu, sai ya bar wasiya kar a yi. To haka ya kamata. Akwai Huzaifa bin Yaman, shi ma ya yi irin wannan wasiya: idza muttu fala tu'zinu bi ahadan, idan na mutu kar ku sanar da kowa, in ji Huzaifa sahabin manzon Allah, kar ku sanar da kowa idan na mutu. Kuma ba shi kaɗai ba ne, sahabban annabi waɗanda suka bar wannan wasiya akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Abdullahi bin Umar, akwai Abu Sa'id al-Khudri. In ka dawo ga tabi'ai akwai Alqama, akwai Sa'id ibn al-Musayyib, akwai Ar-Rabi'u bin Husayn, akwai Ibrahim an-Nakhai. Daga sahabbai zuwa ga tabi'ai waɗanda suka ce in mun mutu kar ku sanar da kowa, a yi maza a yi jana'izar. Me yasa? Ya ce inni akhafu an yakuna na'ayan, shelar da za a ringa yi annabi ya hana a ringa shelar mutuwa. Fa inni sami'tu rasulullahi yanha anin na'i, saboda na ji annabi ya hana a yi sanarwar mutuwa. Hadisin yana sahihu Sunan Ibn Majah, yana hadisi na 2203, yana Sunan Tirmizi, yana sahihu Sunan Tirmizi hadisin 986. Kuma in ka dubi a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi a mujallal na 4 shafi na 74 ya kawo jerin sahabban da suka hana haka. Me yasa? Saboda manzon Allah ya hana sanarwar mutuwa. Sanarwar mutuwa shi ake cewa anna'ayu. Zaka gani a littafin Tahzibul Lugha mujallal na 3 shafi na 13. Anna'ayu huwa khabarul mauti, a ringa yaya ta labarin mutuwa. Ibn al-Asir a littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadis a juz'i na 5 shafi na 85 ya ce yuqalu na'al mayyita idza aza'a mautahu wa akhbara bihi wa idza nadabahu. Idan mutum ya yayata labarin mutuwa to sai a ce wannan shine an-na'yu. Wanda haka nan malamai da yawa suka yi magana akai, kamar al-Imam Sindi a Hashiyatu Sunan Ibn Majah juz'i na 3 shafin 260, asluhu khabarul mauti wa kana ahlul jahiliyyati yushhiruna al-mauta. Tun kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan aka yi mutuwa a zamanin jahiliya, mutane sai su ringa yayata labari, ana shela, ana kirari, ana yabon mutum, wane ya rasu. To wannan shine abin da annabi ya hana. Al-Imam Nawawi da wasu malamai suna cewa ba kowace sanarwar mutuwa ce take zama haramun ba. Wannan ya zo cikin Al-Majmu, yana mujallar na 5 shafin 174. As-sahihu allazi taqtadihi al-ahadithu as-sahiha anna al-i'lama bi mautihi liman lam ya'lam laysa bi makruhin. An yi rasuwa, wani bai san an yi ba, sai ka sanar da shi, wannan yana da kyau, ba laifi ba ne. Siyama Idza kana li maslaha. Me yasa ka sanar da shi? Saboda taksiril jama'a, ana son mutane su haɗu a jana'iza, ba laifi ba ne. Malamai suka ce ko da a masallaci ne ma ana iya sanarwa ɗin, saboda sanarwa a masallaci idan ya shafi aikin ibada wannan ba laifi ba ne. Don haka a sanar da mutane an yi rasuwa da Allah a tafi jana'iza, wannan ba laifi ba ne. Amma bayan an yi rasuwar an yi jana'iza sai a sanar a masallaci wane ya mutu, me ma'ana sanarwa? Kaga sanarwa ce kawai kake game da mutuwa, amma ba don aje jana'izar ba. Tunda ba don zuwa jana'izar ba ne, to wannan yana iya shiga laifi. In qusida bihi al-ikhbaru li kasratil musallina fa huwa mustahabbun. Idan aka sanar da mutuwa saboda mutane su haɗu a samu waɗanda za su yi jana'iza, wannan mustahabi ne. Wa inna ma yukrahu zikrul ma'asiri wal mafakhiri wat titwaf bainan nasi bi zikrihi. Abinda ba a so shine alfahari da yaya ta magana da kirari da yabo, wanda yanzu in ka dubi intanet abin da ake kenan. Mutum ya riga ya rasu, a ringa yaya ta abubuwansa, ana ta posting, ana kirari, wanda bai da ma'ana. Aikin da ya riga ya yi, ya yi shi, kuma ya riga ya gamu da Allah akan ayyukansa. Abin da ya rage kawai shine bayan Allah su mar addu'a. Amma a gaskiya fitowar intanet ya daɗa dawo da abubuwa masu yawa waɗanda dole sai mun yi hattara. Allah shi kare mu. Sannan ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda a cikin sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza wudi'atil janazatu fahtamalaha ar-rijalu ala anaqihim. Idan aka ajiye gawa, idan an gama sallar gawa mutane suka ɗauka, fa in kanat saliha qalat qaddimuni qaddimuni. Idan mamacin mutumin ƙwarai ne, to zai riƙa cewa ku gaggauta, ku gaggauta, ku kai ni. Domin wallahi makomar mutum a kwanciyan kabari daɗinsa ya fi duniyar gaba ɗayanta. Saboda haka in an yi mutuwa, mutumin ƙwarai Allah Allah yake a kai shi makomarsa, saboda ya ga abin da ya gani. Kai da ka ƙi yadda a kai shi, ka cuce shi. Wa in kanat gaira saliha, manzo Allah ya ce amma idan mamacin ba na ƙwarai ba ne, to zai riƙa cewa ya wailaha aina tasabuna biha, kai co ina za ku kai raina, yana nadamar mutuwa din. Manzon Allah ya ce yasma'u sautaha kullu shay'in illa al-insan, komai yana jin maganar mamacin in ban da dan adam. Duk wata halittar Allah tana jin maganar da wannan mamaci yake yi, amma mutum ba zai ji ba. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi ma hadisin babi, babu qaulil mayyit wa huwa alal jinaza qaddimuni qaddimuni. Ya zo ta hadisin Abu Huraira kamar yadda aka samu hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara musu yarda. Saboda haka yasa gaggauta jana'iza ya fi jinkirtawa, don akwai mutanen da za a yi mutuwa sai a aje gawan, ba daidai ba ne. A gaggauta jana'izar shi ne fi dacewa. Malamai suna cewa idan jinkirtawan bai wuce yini guda ba, ba laifi ba ne. Amma idan za a jinkirta kamar daga safe zuwa bayan azahar, wannan ba laifi. Me yasa? Saboda ana son haduwar mutane din. Haduwar mutanen shi ma alkhairi ne, saboda su samu lada, shi ma kuma mamaci ya samu ƙarin masu masa addu'a. Don haka akwai riba ta kowane gefe. Amma idan aka ce za a bar wannan gawa ta kwana, to kaga ya wuce iyaka, wanda babu dalilinsa. To sai abu na uku shine wasiya da ta zama ta mustahabi. Wasiyar mustahabi ba wasiyar dole ba. Wannan ya zo cikin fatawar Lajna, mujallar na 16, shafin 263. Alwasiyatul mustahabba hiya tabarru'ul mahd. Wasiya ta mustahabi ita ce kyauta da kai ka so ka yi kyauta a bayan ka mutu. Saboda haka wannan shi ake ce wasiya ta dukiya. Ka wasiyatul insan ba'da mauti fi malihi bisulusi fa aqal. Kace bayan na rasu ina so a ware kaza daga cikin dukiyana a rabawa yan uwana, wane da wane da wane, ko makwabtana ko aminaina, ko ka ƙirga sunayen wasu, liqaribin gairi warisi, wanda dama can waɗanda ka bar wasiya din ba sa cikin masu gadonka, aw li gairihi, aw wasiya fi a'malil birri min as-sadaqa ala al-fuqara wal masakin fi wujuhil khair, ko kuma ka ce bayan na mutu A cire dubu kaza na dukiyata a raba ma talakawa, ko kuma a dafa abinci a ciyar da mutane. Abinda duka rubuta ɗin nan wasiya ne. Bayan ka rasu za a yi lissafi a gani, shin ya dace da sulusi na dukiyarka? Saboda daga sulusi zuwa ƙasa. Da wannan dalilin yasa ya kawo hadisin da za mu karanta na ƙarshe. Ya ce wa an Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu. An karbo hadisin nan daga Sa'ad bin Abi Waqas, Allah ya kara masa yarda. Qala qultu ya Rasulullah. Sa'ad ya ce na taɓa ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ana zu malin, ni mutum ne mai dukiya, wala yarithuni illa ibnatul li, babu mai gado na face wata ‘yata, wahidatun, kuma ita ɗaya ce. Sa'ad bin Abi Waqas yana da dukiya, yana da ‘ya ɗaya, ‘ya mace, sannan ga alamar mutuwa ta zo mishi. Saboda haka sai yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, afa atasaddaqu bi sulusai mali, shin na samu damar in yi sadaka da kashi biyu cikin uku dukiyar, a kasa uku, a ɗauki biyu a ba da sadaka, a bar kashi ɗaya? Kaga an ba da sadakar mafi yawa kenan. Idan aka ɗauki biyu cikin uku an ba da sadaka, ga saura ɗaya cikin uku shine da a gaje shi. Kala, sai manzon Allah ya ce la, a'a. Kultu, sai na ce afa atasaddaqu bi shatrihi, ko dai in ba da sadaka rabin dukiyan, in raba dukiyar tawa kashi biyu, rabi in ba da sadaka. Kala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la. Kultu, sai na ce afa tasaddaqu bi sulusihi ya Rasulullah, in kasa dukiyar uku in ba da ɗaya cikin uku? Kala, sai manzo Allah ya ce as-sulusu, babu laifi game da sulusi. Sai ya ce wa sulusu kasirun, duk da haka ma dai sulusi din yayi yawa. Innaka an tazara warasataka agniya'a, lallai kai akan ka bar magadanka mawadata, khairun min an tazarahum alatan, ya fi a ce ka ba su matalauta, ya takaffafuna nasa, suna bin mutane da tafukan hannuwa. Idan an ce ana bin mutane da tafi, ana roƙonsu. Ka bar magadanka mawadata ya fi a ce ka bar magadanka matalauta, bayan mutuwarka suna bin mutane da tafin hannu suna roƙonsu. Hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari, babu an yatruka warasatahu agniya khairun min an yatakaffafu nasa, hadisi na 2295. Kuma wani abin sha'awa, dan sahabin, dan Sa'adu bin Abi Waqas shi ya rawaito hadisin, sunan shi Amiru bin Sa'adin. A lokacin da abin ya auku ba a haife shi ba. Lokacin da abin ya auku ba a haife shi ba, saboda Annabi ya tafi aikin hajji, an tafi Makka sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka tafi aikin hajji, wannan shine Hajjatul Wada'. An tafi aikin hajji tare da Sa'ad bin Abi Waqas, sai rashin lafiya ya kama Sa'adu a garin Makka. Kuma dama can asali Sa'ad bin Abi Waqas al-muhajir ne, mutumin Makka ne, yana ma da dangantaka da mahaifiyar manzon Allah. Saboda haka yasa Annabi yake kiransa kawu, yana da dangantaka da manzon Allah ta gefen mahaifiya. Rashin lafiya ya kama Sa'ad bin Abi Waqas a garin Makka, sai manzon Allah ya taho gai da shi a gida. An riga an bar Makka an koma Madina, daga shi manzon Allah har duka sahabbai, amma da yake sun taho aikin haji, rashin lafiya ya kama shi. Saboda haka sai ya zauna a gidan shi, yana rashin lafiyan sai ga alaman fa da wuya ya kai zai mutu. Shine ɗansa yake ba da labari, ya ce ja annabi ya uduni wa ana fi Makka. Yana gaya ma yaron, lokacin an haifi yaron ya riga ya girma, sai yake ba shi labari, yana ba ma Amiru bin Sa'ad bin Abi Waqqas, sunan yaron nashi Amiru. Manzon Allah da ya taho, ya ce a lokacin da aka je aikin hajji, sai ya taho gida ya samu Sa'ad bin Abi Waqqas don ya gaida shi, wa huwa yakrahu an yamuta bil ardi allati hajara minha. An riga an yi hijira, sai gashi Sa'ad al'amari yana nuna cewa zai mutu a Makka, kuma ya riga ya yi hijira ya bar Makka. Duk sahabbai ba sa son haka. Idan aka bar gari domin Allah, to wannan garin ba a komawa. To ga Sa'ad kuma Allah zai rasu a nan. Lokacin da Annabi ya taho sai yake cewa yarhamullahu Ibnu Afra. Shine sai shi Sa'ad ya ce masa ya Rasulullah, usi bi mali kullihi, Zan bar wasiya dukiya ta gaba ɗaya kawai ai sadaka da ita. Sai manzo Allah ya ce la, a'a. Ya ce fashatur, to rabi fa? Manzo Allah ya ce a'a. Har da ya kawo ga inda yake cewa fasulusu wasulusu kasirun. Manzo Allah ya ce masa ai ka bar magadanka da wadata ya fi a ce ka bar su matalauta. To shi Sa'ad me yasa yake son ya ba da sadakan dukiyar shi gaba ɗaya? Yana so ya samu lada a lahira. Shine sai manzon Allah ya mar gyara, ya ce masa wa innaka mahma anfaqta, ai Sa'ad, duk abin da ka batar na dukiya min nafaqatin fa innaha sadaqa. Iyalanka da kake ciyarwa ai sadaka ne, ‘ya'yanka da za ka bari da dukiyar wanda ma sadaka ce. Hatta luqmata allati tarfa'uha ila fi imra'atika, ka ɗaga abinci ka sa a bakin matarka sadaka ne. Me yasa kake tunanin in ka ba da dukiyarka ga wani waje ba za ka samu lada ba? Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babul wasiyati bi sulus. Kuma wannan hadisin sai ya zama gimshiki, ƙa'ida na gane wasiya. Don tun Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi izini a ba da wasiyar da tafi sulusi ba. So kaga kenan an samu ka'idar duk wani alheri da za ka yi a bayan mutuwarka kar ta wuce sulusi, idan ma wasiya mutum zai bari. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala daga baya ya warkar da Sa'ad bin Abi Waqqas. In ka dubi sharhin wannan hadisin cikin Fathul Bari, yana mujallal na 4 shafin 427. Allah ya warkar da Sa'ad bin Abi Waqqas dan a wancan lokacin, kamar yadda ya faɗa cikin wannan hadisin, yarsa ɗaya ce kaɗai. Daga baya kuwa sai da ya samu yara, akwai Amiru, akwai Mus'ab, akwai Muhammad, akwai Umar bin Sa'adin, akwai Ibrahim, akwai Yahaya, akwai Ishaq, akwai ita Aisha, wanda dama ita ce yar da yake magana a kai. In ka dubi a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, ya jera sunayen yaran da ya haifa gair haula'i, waɗannan da muka ƙirga masu riwayan hadisi ne ma a cikin 'ya'yan shi, waɗanda sun riwaito hadisi, wanda za ka samu akwai Amiru, Mus'ab, Muhammad, Umar bin Sa'ad, akwai Ibrahim, Yahaya, Ishaq, Aisha. Waɗannan za ka riƙa ganin suna riwaito hadisi na mahaifinsu. Waɗanda ba sa riwayan hadisi na 'ya'yan nashi, a littafin a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad ya ƙirga yaran da ba sa cikin marwaita hadisi sun fi 10. Akwai Abdullah, Abdurrahman, Amru, Imran, Salihu, Usman, Ishaqul Asgar, Umar Asgar, akwai Umairu, wanda duk suna cikin yaransa. Mata sai da ya haifi yara 12, yaran jingim. Amma a lokacin da yake tambayar manzon Allah, yarsa ɗaya ce. Sai manzon Allah yake ce masa, ba mamaki fa Allah zai barka da rai. A lokacin Annabi yake gaya mara, sai ya zama mu'jizar manzon Allah, saboda ya tabbata an Allah ya bashi da rai har dai ya girma ya haifi wasu yara da yawa. To amma sai yake karantar da mu abin da ya faru da shi a lokacin da Annabi ya hajjin ban kwanansa, domin wannan bayanin na Annabi sai ya zama ka'ida ce ta wasiya. Idan za ka yi wasiya, za ka kyautar da dukiyarka, kada ta wuce one third na dukiyar. Duk wata wasiya da za ka yi, kada ta wuce kashi 1 cikin 3 na dukiyarka. To ba za mu kai ga bayanin abu na ƙarshe shine na huɗu ba, saboda lokaci yayi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai. Allah ya gafarta mana kuskure, ya ba mu albarkan wannan majalisi da rahamar da ake samu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.